Jihar Jigawa Alhaji Dr. Sule Lamido ya bayyana takaici kan yadda waɗanda ba su ma san yadda aka kafa jam'iyyar PDP ba, ba su kuma san meye hikimar kafa ta ba, kuma su ne ke ƙoƙarin ganin jam'iyyar ta mutu, duk da cewa yanzu ne ganiyar lokaci da PDP za ta yi wa al'ummar Najeriya da rana. Masana kimiyyar siyasa sun bayyana halin da jam'iyyun hamayya suke ciki a Najeriya a matsayin wani yanayi da sai fa sun tashi tsaye sun kuma haɗe kai da cire son zuciya kafin su iya ƙwatar kansu daga cikin irin kutun gwila da ake shirya musu irin ta siyasa. Za mu ƙara yin taɓin alli game da hali da ƙananan hukumomin jihar Jigawa suke ciki tun bayan da aka ce an riƙe musu kuɗi. Daga bisani kuma mu leƙa rikicin ƙungiyar nan ta Faldam da wasu mambobi ke cewa an kori waccan ƙarar da aka shigar shugabancinta, waɗanda suka yi ƙarar kuma ke cewa ai ina mai ilimi ne kaɗai yake gane yaren kotu, don haka yaro bari murna karanka zaki ya ka. Sauraron mu, assalamu alaikum. Muhammad Aminu Warshaje nake muku sallama ta cikin wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya da ke baiwa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan sashi na 39 ya ba su dama. Yanda zaɓukan fitar da gwanaye kuma zakarin gwajin dafin zaɓen shekarar 2027 ke ƙara matsowa, lamuran siyasar ƙasar na ci gaba da sauyawa da kuma ɗaukar sabon salo, yanayin da ke ƙara rura wutar zargi tsakanin jam'iyya mai neman ci gaba da ɗarewa kan kujerar mulki da kuma waɗanda ke fafutukar ganin sun ƙwace shi. Jam'iyya ta farko dai da ake ganin ta kasa kwatar kanta daga rikicin da ta fada ita ce jam'iyyar PDP da har yanzu rikicin ta ke ci gaba da yin naso tsakanin tsagin tsohon gwamna Wike da kuma ɓangaren Tanimu Turaki da ke samun goyon bayan wasu daga cikin gwamnonin jam'iyyar. A wannan jalli ne ma guda daga cikin iyaye ga wannan jam'iyya kana tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Dr. Sule Lamido ke bayyana takaici game da yadda wannan rigima ta ki karewa, wadda har ma ya yi zargin waɗanda suka ga jam'iyyar a bagas ne ma ba aikin kafa ta da su ba ke ƙoƙarin ganin sun murƙushe ta. Cikin yanayi na takaici, dattijo Alhaji Sule Lamido ya ce jam'iyyar PDP da suka kafa bisa tunanin manyan shugabannin da suka san Najeriya da abin da ya dace da ita, wadda ko da a wancan lokaci ma shine mai ƙarancin shekaru a cikinsu, wato dai a shekarar 1988, PDP kayan Najeriya ce ba mallakin wani mutum guda ba, a cewar tsohon gwamna Lamido. Haka kuma ya ce waɗannan mutane da suka hana jam'iyyar PDP zaman lafiya ba su yi wa tarihin kafa ta adalci ba, domin kuwa mutane ne da suka more ta kuma sama taka suka ganta. Jam'iyya ta biyu ita ce jam'iyyar haɗaka ta ADC da ake ganin ita ma an sako manyanta gaba. Idan an yi nazari da yadda hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa na EFCC da ICPC da kuma hukumar tsaro ta farin kaya ke bibiyar tsohon ministan shari'a Abubakar Malami San, da kuma irin dabarbarin da aka yi amfani da su wajen tilastawa gwamnonin da ke ƙarƙashin inuwar jam'iyyar komawa jam'iyyar APC. Baya ga tsohon minista Abubakar Malami Sani, sai kuma tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i da yake hannun waɗancan hukumomi tun cikin watan Fabrairun wannan shekara, wadda aka fara saurarar ƙararsa a wata kotun tarayya da ke Kaduna a wannan rana ta Talata. Wanda yake yanayin yadda aka yi waccan shari'a bai yi wa magoya bayan sa daɗi ba, domin an hana kowa shiga kotun hatta matarsa da kuma ɗansa, ballantana a jiga maganar magoya baya da suka taru don ganin yadda lamarin zai kasance. Daga ƙarshe dai kotun ta ɗage ci gaba da saurarar wannan ƙara da kuma batun ba da tsohon gwamnan beli zuwa ranar 31 ga watan Maris ɗin wannan shekara ta 2026 bisa tuhume-tuhumen da ake masa guda 10 masu alaƙa da almundahanar kuɗaɗe da kuma karkatar da wasu ƙadarori mallakin al'ummar jihar Kaduna lokacin yana gwamna. Sanata Baba Kaita dai yana daga cikin waɗanda suka halarci zaman, yayi wa abokan aikinmu da ke Kaduna ƙarin hasken yadda wancan lamari ya kasance da kuma yadda suke ɗaukar sa a ido irin nasu.
Mun zo kotu bayan an ta wasa da hankalin mutane, kuma an karanta mashi abubuwan da ake tuhumar su da su, wanda zai zama abun dariya, abun kunya, kuma wanda zai tabbatar da cewa case ɗin nan it's a political case. Dan ana magana kuɗin tahe-tahe dala 5,000, dala 10,000 kuma tsohon gwamna. Ana kama gwamnoni ana cajin su da biliyoyin kuɗi, amma ana magana dala 10,000, 5,000. Ka san akwai wani abu daga cikin wannan, kuma dukkansu ba su da wani hujja da za a abin nan. Amma sai case ya fara tahiya za ka ji hujjojin Malam Nasiru El Rufai. A sake shi, ɗan Najeriya ne mai 'yanci, kuma ɗan Najeriya ne wanda constitution ɗin Najeriya shi ya ba shi dama a abin nan. Ordinarily fa, bacin an mai da case ɗin nan political case, in an je an kama mutum, ba ana kama mutane ba.
Awa 20 48 an baka damar ka taka nemi beli. To amma shi kaga yadda ake ta wasa da shi, yanzu haka koma za a yi da shi ICPC, kuma ma da DSS suna ke tunanin za a maida shi a yau din. Sai da lauya ya tashi ya roƙa cewa ka a maida shi DSS saboda ba bai wani abin nan ba. Saboda haka kaga akwai matsala ta daƙile mashi 'yancin shi na ɗan ƙasa da kuma abun dariya irin kan abubuwan da ake cajin shi. Wanda ake caji da irin waɗannan abubuwan bai kamata a ce bai kwana gidan shi ba.
Sanata Babba Kaita kenan, ɗaya daga cikin magoya bayan tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufai. Waɗannan abubuwa da ke faruwa dai shi ke ƙara rura wutar zargin cewa ba komai ya jawo ake yi wa jagororin jam'iyyun hamayyar haka ba, illa sai dan a gurgunta su. Kawai dan jam'iyya mai mulki ta samu damar ci gaba da hamayya mai ƙarfi. Kamar yadda ko da a ranar Litinin ɗin da ta gabata an gaida waɗancan jami'ai suka dirarwa gidan wancan tsohon minista da ke Abuja. Jim kaɗan bayan tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a inuwar jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa ya ziyarci gidan, zargin da mahukunta APC ke cewa babu gaskiya ko kaɗan a ciki. Domin kuwa shi ruwan siyasa magana ce sai wanda ya iya shi yake fita. Dr. Sa'id Ahmad Dukawa masanin kimiyyar siyasa ne daga Jami'ar Bayero da ke Kano. Mun nemi sanin matsayin waɗannan zarge-zarge da masu hamayya ke yi wa jam'iyya mai mulki. Shin ko me hakan zai iya haifarwa, kuma menene tasirinsa a tsarin dimokuraɗiyya da kuma zaɓen da ke tafe na 2027?
To, a sarari yake dai cewar gwamnati tana yin bita da kulle, tana ƙoƙari ta kassara jam'iyyun hamayya, ta tsorata jigajigan 'yan siyasa don kada a yi mata hamayya. Kuma wannan ba ƙaramin illa ba ne ga tsarin demokuraɗiyya, saboda abin da isa ake ganin fifikon tsarin demokuraɗiyya akan sauran tsari na shugabanci saboda maganar zaɓi da ake baiwa mutane. To idan babu zaɓi zai zama kuma zaɓe bai da ma'ana. In kuma zaɓe bai yi ma'ana ba, zai zama halaccin gwamnati wato ya shiga tasku. Don haka kuma duk gwamnatin da za ta ji cewar kaman ba halattacciya ba ce ita, to ba za ta iya aiki cikin nutsuwa ba, kuma ba za ta samu karɓuwa gurin al'umma ba, kuma ba wata gwamnati da take fatan a ce al'ummarta ba ta tare da ita. To duk irin waɗannan illolin suna taruwa a dalilin wannan abin da suke yi. Ban san ko suna sane ba ko kuma wani dalili ne daban. Irin waɗannan abubuwan ya kamata a ce sun la'akari da shi. Kullum so ake yi gwamnati ta gamsar da mutane game da ayyukan alheri da ta yi musu, ta yi hamayya da waɗanda suke ganin ayyukan nan ba su kai mizani ba, a je masu kaɗa ƙuri'a su raba musu. Idan gwamnatin ta ci ƙuri'a, to ya fi mata alheri, ya fi mata ƙarfin gwiwa, kuma ya fi samar da zaman lafiya a ƙasa.
Dr. Sa'id Ahmad Dukawa kenan. Mudanar jihar Jigawa kan batun da muka ɗauko a shirinmu na baya, wato dai maganar nan da ake yin ta kusan koyaushe a majalisun siyasar jihar, wato maganar kuɗaɗen ƙananan hukumomi da ake cewa gwamnatin jiha ta riƙe musu. Kwamarar Ahmad Ilalla guda ne cikin masu tsinkaye kuma masu rajin tabbatar da an kawo ƙarshen rashawa cikin tsarin gwamnati, na da tunanin cewa idan za a yi maganar gaskiya, to gwamnatoci a jihar Jigawa sun shiga tsilla-tsilla kan wannan abu.
Al'amuran da suke faruwa musamman a jihar Jigawa bisa zargin yadda ake gudanar da mulki a ƙananan hukumomi da ma zargin cewa kamar ba a tura musu kuɗaɗen su da ya kamata a tura musu. To mu a matsayin mu na yan ƙungiyoyi da kuma muke sanya ido mu ganin yadda ake gudanar da mulki a ƙananan hukumomi, tabbas za kan cewa akwai tasgaro na mulki a inda ake gudanar da ƙananan hukumomi, musamman in za ka yi la'akari da yadda ake gudanar da mulki a jiha ko kuma a mataki na gwamnatin tarayya. Za ka iske ƙananan hukumomi akwai tasgaro na bin ka'idodin kashe kuɗi da ake kira financial guidelines, akwai kuma tasgaro na yadda ake gudanar da ba da ayyuka da kwangiloli ake kira procurement guidelines. A ƙananan hukumomin gaskiya akwai wannan matsalolin. Sannan kuma akwai matsala ta inda ganin yadda ake saurin arziki ga shugabannin ƙananan hukumomi ko kuma da manyan jami'a wannan ƙananan hukumomi, wanda ya kamata akwai ayar tambaya na code of conduct, musamman cewa duk wanda za a zaɓa ko za a bashi mulki yakan gabatar da abin da ya mallaka da kadarorinsa, sannan kuma wannan zai iya ba da ganin cewa shin akwai dukiyar da ya mallaka.
Ba bisa ka'ida ba, ganin menene hakkin da yake samu, sannan kuma wani irin dukiya ya tara. To saboda haka wannan zarge-zarge da ya yi yawa a ƙananan hukumomi, shi sanya ma magan cewa ya kamata, kamar inda sashi na 7 na kundin tsarin mulki ya ba wa majalisar dokoki ta jiha damar a duba yadda ake gudanar da ƙananan hukumomi kuma yin dokokin da ake gudanar da ayyukan ƙananan hukumomi, ya kamata majalisar wannan ta zo ta duba ta ga shin menene gaskiyar wannan zargin da kuma ya damule ƙananan hukumomi, ganin muhimmancin ƙaramar hukuma ga rayuwar ɗan adam, ga ita kanta demokuraɗiyya, ita ce gwamnati mafi kusa da al'umma a ƙasa.
Kwamrar Ahmad Ilalla kenan. Daga wannan sai mu koma turka-turkar ƙungiyar nan ta dillalan filaye da gidaje reshen jihar Jigawa, wato Faldan. Wadda kwanaki kaɗan bayan kammala zaɓen shugabanninta wani ɓangare na 'ya'yanta ya shigar da ƙara kotu. Har ma ita waccan kotun a wancan lokaci ta umarci shugaban da ke kai Suleiman Ibrahim Bakin Jeji da akul ya ci gaba da kiran kansa shugaba har sai bayan da ta kammala nazari. To sai a wani zama da kotun ta yi a wannan rana ta Talata, kotun ta ce ta gano ba ta da hurumin saurarar wannan ƙara gaba ɗaya. Don haka yanzu abin da ya rage wa masu ƙara shine su nemi ta kotu da doka ta ba ta damar saurarar irin wannan ƙara don ci gaba da shari'a da kuma yanke hukuncin da ya kamata. Fitar da wannan matsaya da kotun ta yi ta biwa jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar Lawan Hassan damar cewa sun faji daɗin yadda lamari ya kasance.
Wannan rana ta kasance ranar farin ciki ga membobin ƙungiyar Faldan, saboda wannan shari'a da ake yin ta game da rikicin shugabanci a nan jihar Jigawa ya zo ƙarshe. Saboda haka mun gode Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai. Kuma dama shi zaman lafiya shi ake so, ba ta hinta hina ba, amma Allah ya kawo abu dole sai an yi shi, ya faru, kuma da ya faru Allah kuma ya kawo ƙarshen sa. Saboda haka mun gode ma Allah, kowane ɓangare yanzu ya san matsayinsa. Wannan shari'a ta zo ƙarshe ga ita wannan kotu mai lamba 3 ta jihar Jigawa, babbar kotun jiha kenan. Saboda haka yau an gama ta, magana ta ƙare, za a ci gaba da tafiya da harkar wannan shugabancin ƙungiya ƙarƙashin Suleiman Ibrahim. Kuma ƙungiyar Faldan ƙofa tana buɗe, wani dillali ko dila da yake da buƙatar shigo ta, ƙofa tana buɗe, amma magana wani tashi hankali ko wani abu wannan babu ita.
Amma dai kuna ƙoƙarin cewa babu wani tashin hankali, kuma an kawo ƙarshen sa za a shugabanci.
Kwarai da gaske babu tashi hankali. Dama jihar Jigawa alhamdulillah jiha ce mai farin jini, mai kwarjini, mai ɗaukaka idan duniya, mai zaman lafiya. Saboda ka fatan mu shine wannan zaman lafiya a nan jihar Jigawa da sauran sassan ƙasar nan gaba ɗaya da ake tayin tayi na Allah ya kashe wannan rigingimu, Allah ya kwantar da su, Allah ya ƙara mana zaman lafiya da muke cikin sa a wannan jiha, kuma ƙaunar juna. Yanzu dai Allah ya taimake mu a wannan shari'a da ta ƙare, za a ci gaba da tafiya, kuma Allah da wannan magana irin wannan rigingimu insha Allah sun zo ƙarshe, ba za a sake ba. Kowanne ɗan ƙungiya in ya ga wani abu zai ba da shawara, ya zo ya garzo ofishin ƙungiya ya ba da shawara, mai kun ka ba da ake ayi kaza, in Allah da mun ga mai kyau ce za mu ɗauka.
Kwada shi ma Sanusi Tayu daga dai wannan ƙungiya ta Faldam ya bayyana farin cikin su da wannan hukunci ko matsaya da kotu ta fitar, kamar da za ku ji daga bakinsa.
Bangaren shari'a na jihar Jigawa akan abin da ya na adalci, kuma dama masu adalci ne irin abubuwan da suke yi a jihar Jigawa, su kata mai yanci yancinsa, wanda ba shi da gaskiya su rabu da shi. To yau mun ga hukumar shari'a ta jihar Jigawa abin da take yi, Allah ya saka mata da alkhairi. Kuma ba abin da damu cewa ɓangaren shari'a na jihar Jigawa saboda adalci da suke ma Nura, na ga abubuwan da aka yi na ƙungiyar dillalai ne na jihar Jigawa. Saboda yau Alhaji Ibrahim Suleiman Bakin Jeji, kotun jiha ta tamar abubuwa na alkhairi, ta wanke shi, ta kori karar da ake yi akan an ce da ba zaɓaɓɓe ba ne. Kotu ta yi karatunta, ta duba, ta gani zaɓe aka yi na halacci, aka zaɓe shi. Manyan zaki suka zo daga Maiduguri.
Amma ka ce kai ma doka aka bayan tabbatar da wannan abu, abin dama farin ciki ne.
To ai abun farin ciki ne da a yi wa Allah godiya, a gode wa Allah, kuma dole mu gode wa Allah, ko kana bakin kura dole ka gode wa Allah. Yi isa muke ƙara yaba wa mutanen mu dillalai na jihar Jigawa, kowa ya riƙa addu'a. Kuma nan da ɗan lokaci kaɗan insha Allahu da mu tsaya ƙungiyar nan da a zo a rantsar da ciyaman Alhaji Suleiman Ibrahim Bakin Jeji. To muna kowa ban gajiya, duk wanda ya je gunnan Allah mai da shi gida lafiya, Allah ya saka da alkhairi.
Sanusi Tayu Gwaram daga ƙungiyar Faldam kenan. To sai a ganin Alhassan Abdullahi Sarawa ya ce ba fa korar waccan kara aka yi ba. Illa dai abin da ya sani mai ilimi ne kaɗai yake gane yaren kotu ko kuma fassara abin da ya wakana cikin son zuciya ba.
Irin wannan abubuwa da ya faru, mai ilimi ne kawai kan gane irin wannan abubuwan. Akwai an kori ƙara na abubuwan da kuka gabatar a gaban kotu, kotu bata gamsu da shi ba. Akwai kuma ɗaya daga ɗaya ɓangaren kotu, abin da take magana a yau cewar ba ta da hurumi na sauraron wannan ƙara. Kaga da bambanci, wanda mai ilimi ne kawai zai gane cewar ga inda aka dosa.
Ba kora ƙara aka
ba. Ba kora aka yi ba. An kori ƙara daban na cewar abubuwan da kuka gabatar mata bata gamsu da su ba, ba ku da tsari ko kuma Abubuwan da aka gabatar ba su yi ba, da kuma kotun ita ce ta ambaci cewar ba ta da hurumin sauraron wannan ƙara.
Wato akwai buƙatar ɗaukar matakin zuwa ta kotun
A sosai kuwa. Ai yanzu nan ma abin da nake so in heda ma, mun gaya wa lauyoyinmu, mun zauna mun yi mitin da su, mun ba su, sun ce za su je su yi nazari su gaya mana kuma abu na gaba.
Wani zai ce kun dage kan sai an kawo sauye-sauyen nan, da wani zai ce tsawon lokacin da aka ɗauka ba ku ganin kamar a zauna a tattauna wannan abubuwan kamar ya fi maslaha a dinga wannan jika da hudun.
Wallahi Nura, iya rai da mutuwa mu mun sadaukar rayuwar mu duk inda aka ce wannan ɓangare ne wadda ya shafi al'umma, sai inda ƙarfin mu ya gaza. Wannan ce ta sa kamar yadda mu muka kawo Faldan jihar Jigawa, shi yasa muke so mu tabbatar Faldan ta higa hannu na gari wadda zai tsaya tsaftace harkar saye da sayarwa. Shi kake yasa kake jin mu yau da kullum a cikin harkar wani abin da ya shafi wannan harkar ƙungiya. Abin da muke so mu gaya wa al'umma, musamman magoya bayan mu da al'ummar jihar Jigawa, shine su yi haƙuri su ci gaba da addu'a, kuma muna godiya, Allah ya saka musu da alkhairi. Ba korar ƙara aka yi ba, kotu ta yau ta yi rulin cewar ba ta da hurumin sauraron wannan a shari'a.
Alhassan Abdullahi Sarawa kenan. Yanzu sai mu leƙa ƙaramar hukumar Miga don ɗauko kalaman Dawaki Umar Miga, ɗan jam'iyyar ADC nan da ke bayyana farin ciki kan wani taro da dafifin al'umma da ya ce sun gani lokacin da mai neman takarar wakilcin Jahun da Miga a zauren majalisar wakilan ƙasar nan ƙarƙashin inuwar jam'iyyar ADC ya kai musu ziyarar barka da sallah.
Gajiya muka yi saboda muna da wasu mutane da suke jiran sa muka iyo kwana ko ina an karɓe shi 100%. Malamai sun karɓe shi, manya sun karɓe shi, matasa sun karɓe shi, domin mutum ne mai alkhairi. Yanzu an samu zababben dan majalisa mai wakiltar Miga da Jahun. An je an je ba zai iya ba. Yanzu ga wannan dan takara tamu, Honorable Muhammad Naziru Jahun Dangadawa, a cikin jagorancinsa, a cikin irin adalcinsa, yanzu ledar ƙarin jini ya kawo guda 500 asibitin Miga kyauta. Kuma dole ne mu faɗa, dole ne mu yabehi wanda yake kai ya kasa. Alheri ne ya zo mana, zuwansa alheri ne. Bayan zuwansa alheri ne, ya ƙara zuwa mana da wani alkhairin hallau, ledar ƙarin jini a asibitin Miga yanzu an kawo guda 500 kyau. Abinda taron barka da sallah zai haifar wa Honorable Muhammad Naziru Dangadawa shine alkhairi ne zir, kuma jama'a sun ninku, sun ninka, sun ninka. Kuma insha Allahu muna yi Honorable Muhammad Naziru Dangadawa albihir. Miga, yadda talakawan karamar hukumar Miga suka fada a jihun 'yan sari, yadda suka fada a jihun 'yan sari, to karamar hukumar Miga ƙarfe 12 rana in har mun zo muna zaɓe da APC, ƙarfe 12 rana APC ta yi ƙoƙari.
Dawaki Umar Miga daga jam'iyyar ADC kenan. Yanzu kuma sai yankin karamar hukumar Ta Kai dan ɗauko kalaman Ubaliyo Salula Kacako, wadda shi ma magana yake kan wani matashi da ke neman kujerar wakilcin Ta Kai da Sumaila a zauren majalisar wakilan ƙasar nan, bisa wasu dalilai da ya ce wancan matashi ya cancanta kuma shi ya kamata kowa ya kalla.
Allah ya fito mana da ɗan takara wanda ake laƙabi da Damuna Baki Mugunta, ɗan Saraki ikon Allah, a bas uba Saraki kashe ku. Mai neman kujerar Ta Kai da Samaila, ina za ka je alkhairi, na da kai ina kake alkhairi. Wannan yaro ya cancanta a bar masa kujerar Samaila da Ta Kai. Ina matasa, ina da tijai, ina mata, ina duk wanda zai dango da ƙuri'a, to ya zo ga ɗan halaccinin albarka. Wannan yaro a bas uba Saraki wallahi ya cancanta.
Amma wanda ce kuna jam'iyyar APC kuma wanda yake kamar a jam'iyyar kuke sauyi kuke so kina.
Eh to ai abin da yasa muke tallan shi Abbas Uba Saraki, shi Abbas Uba Saraki jinin alkhairi, sun taimaki mutum sama da mutum 100. In na ce zan faɗa ma irin abubuwan alkhairin da suka yi, wallahi sai gari ya waye ban gama gaya maka ba. Dan tun a yanzu Abbas Uba Saraki ya raba motoci da kujerun maka da ke ka zo ka tafi kai kallon abin da ya tamfaɗa mana makaranta da masallaci wanda ta talo gama ma gaba ɗaya ma.
Amma wani zai ce ba gani buƙata ce ta siyasa ta sa har ya samar da waɗannan abubuwan da yanzu yake nema a biya shi kenan.
Shi wannan ba magana siyasa ba, ko tun kafin ya fara siyasa, ai yin siyasa jininsa ne. Kanin Abdulwasi Uba Saraki ne ba su jinin siyasa kuma da yardar Allah wannan kujera mun goyi masa, mu sai yan sa ta kai mun tabbatar da wannan shine zaɓin mu, zaɓin Allah.
Ubaliyo Salula Kacakwa kenan. Idan muka danan jihar Jigawa kuwa, yankin Jigawa ta arewa maso yamma za mu sake leƙawa don ɗauko kalaman goga mai ɗina jam'iyyar APC wadda ke yabawa kan kamun ludayin sanatan shiyar Jigawa ta arewa maso yamma, Sanata Babangida Hussaini Walin Kazaure, game da wani abin arziki da ya ce ya sauke wa mutane, musamman ma a wannan azumi da ya gabata.
Abin alkhairi da mai girma sanatan Jigawa North West ya yi mana.
Kamar me ya muku kenan?
To alhamdulillahi, a cikin watan Ramadan wannan bawan Allah ya kawo al'ummar wannan yanki namu kayayyakin masarufi da tufafi Domin masu ƙaramin ƙarfi su ji daɗin gabatar da ibada a cikin nutsuwarsu. Kuma wannan abu ba wai an ware ga 'yan siyasa ba, a al'umma aka ba, domin duk abin da aka ce an ba wa kaso mafi tsoka na cikin al'umma, to tamkar an wadatar da kowa.
Kamar mai da mai aka ba su mutane?
Alhamdulillah, akwai shinkafa, akwai taliya, akwai makaroni da kuma ɗan kuɗaɗe na cefane domin mutum ya yi ibada a cikin nutsuwarsa.
Irin ku na kusa kenan ko kowa da kowa?
To ai Malam Aminu, na ce da kai al'umma, kaga mutane da dama, ba wai mu kaɗai wanda muke mu'amala ta harkokin siyasa ba, wanda ma baya siyasa ko aikinsa kawai je ya yi dangwale ya dawo gida, shi ma wannan alkhairi ya je ya isar da ya same shi har cikin gidansa. Kuma alhamdulillah, ina sake kira ga al'ummar mu da shi wannan bawan Allah mu ci gaba tashi da addu'a, Honorable Babangida Hussaini Walin Kazaure, fatan alkhairi, Allah Ubangiji ba mu nasara, Allah taimake shi. Ba don komai ba, saboda irin wannan wakilan muke nema, domin an yi wakilci daban-daban a baya, amma mu dai iyaka tasowar mu ba mu ga wakilin da yake hidimta wa al'ummar wannan yanki namu irin Sanata Babangida Hussaini Walin Kazaure.
Ko dai saboda na bayan sun gabata?
To ai a Aminu, duk da abu in mutum ya zo shugabanci ya tafi, tarihi baya gogewa, kuma ba a manta abin da mutum ya yi, walau kai abin kirki ko akasin haka. To mu dai iyaka iyaka zuba idanuwa da muka yi a matsayin siyasa, kuma mu zo gaban ku yi magana ko ku kira mu kuma tambayoyi, mukan iya ba ku amsar daidai da abin da muka tabbatar da shi, ko da a ranar gobe kiyama za mu kare kalamanmu.
Goga mai ɗi daga jam'iyyar APC kenan. Daga wannan sai mu sake komawa gurin ziyarar nan da al'ummar garin Daurawa da ke yankin karamar hukumar Birnin Kudu suka kai wa gwamnan matasa SA Bashir Ibrahim Mango, kamar yadda za ku ji ƙarin haske daga bakin mai anguwar wancan gari da ya ce sun kai masa ziyara ne ta barka da sallah cikin rufawar mutane.
Mun zo mu gaishe shi barka da sallah da shauran jama'ar al'umman gwamnati gaba ɗaya. Na jihar Jigawa, karamar hukumar Birnin Kudu, shugaba Dan Modi, Allah isa a gama lafiya. Gwamnan talakawa gaba ɗaya na matasa karamar hukumar Birnin Kudu, Alhaji Bashir Mango, muna ma godiya, muna taya ka murnar ganin ƙarshen azumi. Allah Ubangiji ya ƙara girma, Allah ya ƙara soyayya, Allah ya ƙara so da yadda. Mu ma dai muna daga cikin korafe-korafe wanda ba ma rasa ba. Muna daga cikin dai mu dattawa ne na karamar hukumar Birnin Kudu, amma a garin Daurawa. A garin Daurawa. Amma ɓangaren siyasa dai ba mu ga wani ci gaba ba. Tunda muka fara, kamar ni ina dai na zama a kusan shekara na ɗora a shekara 65. Amma har yanzu dai ban ga wani abu a ƙasa ba. Tun farkon wanda muka fara dai a shi din dai muke har yanzu. To matasanmu muna koke-koke, to ya aka yi ne? Mu a ƙaramar hukumar Birnin Kudun zaɓen za mu daina ko kuma? To yanzu muna da matasa ma sama da mutum 300 wanda aka yi list ɗinsu wanda suke lalle lalle ba su da ƙuri'ar zaɓe ba kwata-kwata. To muna buƙatar a taimaka.
Bayan kammala waɗannan jawabai ne sai muka jiyo SA Bashir Ibrahim Mango na bayyana farin ciki da kuma jin daɗi game da karramawa da ziyartar da mutane ke kai masa a irin wannan lokaci.
Wannan ziyara da kuka kawo ta barka da sallah har gidana, na ji daɗi mai anguwa. Ba zan taɓa manta ba wallahi. Madadin mai girma gwamnan jihar Jigawa, Malam Umar na Dan Modi, za mu faɗi wannan dama iya godiya, ina mika godiya ta da yawunsa. Duk abin da ake na san Daurawa ba taɓa fanɗare gwamnati ba. Na ji daɗin wannan ziyara, abin nema da me ku a matsayin ku na da alkunya kakanninmu Fulani, kan ga Fulatani ya fito ya faɗi wata damuwarsa, to abin ya tare amma in ya zo fito ya faɗa, ya faɗa idan ya huce. Ina fata in Allah da kun yi shuka idan makwarwa. In Allah da mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar na Dan Modi ba a ce yi ba ma yana yi. Irin waɗannan abubuwan amfanin mu kenan mu mataimaka na musamman, mu gano abubuwan da ya dace mu faɗa kuma a yi, kuma yana yi. In Allah da abin da ce ku ci gaba da dora da addu'a alfarmar sayyidina Rasulullahi. Allah dan arzikin wannan wata na ibada da magama na azumi da sallah, Allah ka amsa wannan kuka namu. Malam Umar na Dan Modi ya hango ya ceci wannan gari naku, musamman wannan masallaci mai dimbin tarin albarka wanda na san da al'umma ai ƙoƙarin samu a zo a gyara shi da wadata ku da ruwan sha. In Allah da wannan muna fata mai girma gwamna duk wannan abubuwan da kuka karanto in Allah da zai yi. Kuma na ji daɗi da na gan ku da list gashi nan sama da mutum 300 da wani abu gashi nan waɗanda ku rubuto su maza da mata da suka isa wanda 18, ma'ana masu shekaru 18 waɗanda ba su da rijista yanzu suke so a yi musu. In Allah za ba hanyoyin da za a ga an yi wannan rijista domin samun ci gaban gwamnati. Da wannan nake muku godiya, Allah Ubangiji ya sa ku koma gida lafiya.
SA Bashir Ibrahim Mango kenan. A madadin dukkanin abokan aiki Basir Ibrahim Garu, Nura Garba da kuma injiniya Ayuba Aminu Dutse. Sani da na gabatar Muhammad Aminu Umar Shuwaju nake cewa maɗi ta cikin wani shirin na baki kan yanka wuya. Ganin gidan rediyon Freedom, muryar jama'a.